Wato na farko dai, ita shi zaɓe makasudinsa shine a samu mutane wanda za su wakilci jama'a kuma su yi musu hidima.
Haka ne.
Tun daga kan shugaba irin kamar gona, shugaban ƙasa, mataimakinsa da kuma 'yan majalisu. To muddin dai ba a samu dacewa a nan ba, to za a samu matsaloli da dama.
To.
Alal misali, a tsarin mulkin Najeriya shine ya ce mutum yana iya canza sheka, wato ya bar jam'iyyarsa ya koma wata jam'iyya idan har akwai rikici a jam'iyyarsa. Amma ba haka ba, ba shi da iko. Kaga wannan tsarin da aka yi shi ne ya sa idan kana so ka bar jam'iyyar ka, kawai sai ka kirkiro rikici. Sai ka tada fitina, ka tada husuma, sai ka ce ka bar jam'iyya, saboda haka ka koma wata.
Da gangar, ka ƙirƙiro rikici da gangar, Professor.
Kaga tun daga nan ai mutumin da ya kamata a ce yana wakiltar mutane, mai hankali, mai basira, bai kamata yi wannan ba. To tsarin mulki ya kamata na farko a toshe wannan.
Haka.
Cewa in kana jam'iyya, ka hau mukami da wato yawun jam'iyya da bazar jam'iyya, to ko ka bar kujeran ka yi tafiyar ka, ko kuma ka zauna a jam'iyyar kuma ka bi ka'idodinta.
Abin da ya kamata kenan.
Wannan shi yasa ake samun zaɓuɓɓuka marasa sahihanci. Mutumin da zai iya tada fitina a jam'iyyarsa don ya bar jam'iyya, kaga kenan aka bashi wuƙa da nama harkar jama'a, zai iya yin abin da ya ga dama domin biyan bukatunsa. Wannan yana ɗaya daga ciki, kuma wannan yana cikin tsarin mulki. Akwai fannoni da dama da ya kamata a sake tsari. Misali, akwai, zan ba da misalai guda biyu. Misali na ɗaya muhimmi shine yadda ake kashe kuɗaɗe wajen neman zaɓe da tabbatar da zaɓe, da kuma yadda ake wato takara, abin da ake cewa share fage, wato firamare. To wannan ya kamata a ce akwai kamar na firamare, wato zaɓen fitar da gwani. Kamata a ce akwai doka da ta ce babu jam'iyyar da za ta iya tsaye da takara ɗaya da tsaye da mutum takara a jam'iyyarta ba ce sai ya biyo ta hanyar da ya wato abin nan tantancewa. Sannan tsarin kashe kuɗaɗe an riga an kafa a cikin dokar zaɓe cewa mai takara kaza ga irin kuɗin da zai kashe, mai takara kaza, duk an fi fitar da kuɗaɗe. To shin waye zai tsaya ya hanga ya ga ta yaya ake tara kuɗin, ta yaya ake kashewa? Kaga babu wannan a tsari. Sannan an sa doka ta idan mutum ya haka za a ɗaure shi, an faɗi ma ɗaurin. Duk wannan wato muna da dokoki da yawa wanda faɗai aka yi, ba ce ga wanda zai aiwatar da su ba, ga kuma yadda za a aiwatar da su, kuma ga mai kula da su. Idan an yi laifi ga wanda zai ce an yi laifi, ga wanda zai tuhumi mutum, ga inda za a kai shi, ga irin hukuncin da za a yi masa. To haka tsarin tafiyar da ƙasar nan yake, wato wasu ne kawai suke amfani da damar su na son zuciya da neman arziki kai su ƙaƙaba mutane tsarin da kana gani tsarin zalunci ne, amma kaga ba abin da za ka iya yi. To wannan shine kaɗan daga cikin misalan.